To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ya saba zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wanda kuma kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da ke taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma, har ma da kiwo baki ɗaya. Wanda kuma a yau mun karɓi wato bakuncin ɗaya daga cikin wato fitattun mutane, ƙwararrun 'yan kasuwa da shirin ya saba gaitowa domin tattaunawa da su akan abin da ya shafi harkokin hada-hadar man fetur a Najeriya, tare da ni Umar Muhammad Gombe. Amma kafin in gabatar da bakon da kuma maudu'in da muke ɗauke da shi a yau, bari mu ɗan numfasa, mu ɗan tafi takaitaccen hutu a alabashi. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace. To madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na gaya muku cewa mun karɓi bakuncin wato babban jami'in hulɗa da jama'a, ko kuma mu ce jami'in yada labarai na ƙungiyar wato dillalan man fetur ta Najeriya, IPMAN, wato Independent Petroleum Marketers Association of Nigeria, wato Alhaji Yakubu Suleiman, wanda kuma shine sarkin alhazan Zazzau. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da warhaka.
Cewa da la. To ranka daɗe, kusan babban abin da zai fi jan hankalin al'ummar Najeriya a daidai wannan lokaci shine yadda man fetur ɗin kansa ya karanci, musamman a waɗannan manyan birane na Abuja, Lagos, har ma Kaduna da Kano da sauransu. Shin farko me ya haddasa wannan ƙarancin man fetur ɗin ne?
To jama'a, assalamu alaikum. Bisa wannan tambaya da kai min, shine ita ce ƙarancin man fetur da aka ɗan samu ko kuma muke ciki, magana ta gaskiya, yanzu matsalar ta taso ne in muka waiga baya tun daga lokacin da aka fara samun gurɓataccen man fetur nan da ya shigo ƙasa.
Sosai.
Kuma ba wai an yi da gangan ba ne, wata kaddara ce ta hau ita kanta gwamnatin da kuma 'yan kasuwa. To ya zo kuma tunanin ana ƙoƙarin a magance wannan gurbataccen man fetur, wanda Allah ya sa aka yi ƙoƙari aka yi shi cikin sati ɗaya don a tabbatar an fita da shi cikin kasuwar da kuma gidajen mai da ke ƙasar nan, wanda da hukumar man fetur ta ƙasa kula da kuma hukumar da ke kula da bunƙasawa da sana'ar ita kanta man fetur, wato PPMC, sun yi ƙoƙari tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi kamar na mu IPMAN da DAPMAN da MOMAN, wato ƙungiyoyin masu tankunan man fetur da ake ajiyar tankunan fetur ɗin a tankuna, da kuma ƙungiyar major marketers da mu IPMAN. An yi ƙoƙari a wannan lokaci, kuma Allah ya taimake mu inda muka yi ƙoƙari a inda muka maza muka janye wannan man fetur, muka sabunta shi da mai nagari wanda bai cutar da jama'a da motocinsu ba.
Haka ne.
A wannan sati, ikon Allah kuma da aka Allah ba mu iko aka yi maza aka yi wannan canji, an fara sai da mai kenan. Sai in mutane suka tuna ko kuma suke sanama har gobe labarin kenan a rediyo da ku mutanen talabijin, maganan yaƙin Ukraine da Rasha.
Da Rasha. Haka ne, tabbas.
To a hakikanin gaskiya kowa ya sani Najeriya yawancin matatun man fetur ɗinta a gaskiyar magana ba sa aiki. An samu matsala ga gwamnatoci da suka wuce a baya da dama, wanda ya kamata su fuskanci gyaran Su kansu matatan man fetur namu don gudun irin wannan halin da za mu shiga.
Haka ne.
Amma saboda su al'amura na son rai da ke cikin jama'a da na 'yan Najeriya, ga abin da muka tsinci kanmu.
Haka.
Ita kuma gwamnatin nan ga nan ta shigo tana ƙoƙari kullum tare da haɗin gwiwar mu yadda za a yi a gyara su. To dole man ya kasance sai dai a shigo da shi, saboda ba ma tace shi. Duk matatun man fetur namu ba sa Muna da guda biyu a Port Harcourt, muna da ɗaya a Warri, muna da ɗaya a Kaduna.
Ba sa iya tace. Kaduna, haka ne, guda
To kaga guda huɗu gare mu, kuma hudun nan gaba ɗaya a ƙasa suke.
Subhanallah.
To ya za Najeriya za ta yi? Sai Najeriya ta kasance da dole sai dai
Wato kuma ban tare numfashin ka ba, duk da makudan kuɗin nan da ake biyan subsidy, ba a iya gyara waɗannan matatan mai.
To al'amari ka san harkar gwamnati, bureaucracy, wani abu da suke ce mishi bureaucracy, harkar su ce can da wannan yan gwamnati, mu ma yan kasuwa ne.
Eh, haka ne.
To babu yadda za a yi mai ya isa in dai ba an koma ana shigo da man nan ba. A je a siyo a ƙasashen waje, a kawo, a sauke shi a wani su maɗa abin man fetur ɗin da kuma depot depot wajen ma'ajiyan fetur da za a je a siyo a kawo gidajen mai.
Haka ne.
Allah da ikon shi ana kan hakan, amma je an biya kuɗin wa'insun da kuma canjin wannan gubataccen suna hanyar shigowa, sai yaƙin nan na Ukraine ya tashi.
To.
Wanda kuma kowa sanin jiragen da duk suka je, in ka je Turai ka je ka siyo man nan, inda jirgin zai bi ta wani wannan ruwan ne, Black Sea.
To, eh, Black Sea.
To ta Black Sea za su taho har su shigo Afirka.
To.
To kuma wannan is volatile, kuma wannan gurin Bai biyuwa saboda wannan yaƙi na babu ɗan kasuwa ko kuma mai jirgi da zai yadda ka je ka zuba man fetur a ciki, ka yi hayansa, ka ce za ka biyo wannan hanyar ya kawo maka mai, ba zai yadda ba saboda wannan harbe-harbe da suke, ba mamaki wanda kuma yana faruwa da yawancin bom ɗin ruwa yake faɗawa, zai iya zuwa kaddara wajen wucewar jirgin zai iya kasance Bom ya sauka, kaga an yi asarar dukiya ta man fetur ɗin da kuma jirgin.
bai biyuwa. Oh, to. kuma bom ya sauka.
To gaskiyar magana- ga yawa.
Ga wuta ga man fetur ba sa
To ga wannan magana ta gaskiya shi ya ƙara jawo matsaloli na wahalar man fetur ɗin. Dan abin da ake da shi a storage da kuma dan abin da aka samu a shigo da shi, akwai dan kuma dabarun da gwamnati ta duba da mu 'yan kasuwa, don mu tuna in muka ce za mu zauna to mu ce sai an gama yaƙi, to fa akwai matsala.
Akwai lalle kuwa.
To gwamnati ta ce to bari ta duba irin makocu, ƙasashe makotu wanda suke da shi, sai a dinga zuwa ana siyowa gwargwadon abin da aka samu, a siyar, a sauke, a kawo. Wannan kenan.
Eh, na.
Na biyu kuma, bayan an kawo shi, man da ya dace a kawo har a ce za a shigo da shi, a kawo shi, a ɗauko shi daga Lagos, mu aika motocinmu mu je mu siya su, mu ba su su ɗauko su kawo gidajenmu na Abuja har Lagos ɗin da su Maiduguri, Kaduna, Kano. To akwai wani abu da ake ce mashi PEF, Petroleum Equalization Fund. Wani asusu ne wanda da mu da gwamnati muka haɗa gwiwa muka ƙirƙiro wannan asusu. A kowane mai, litan mai da ake muke siya, akwai kuɗi da muke asusu muke sawa na daban banda kuɗin man fetur ɗin da muke biya.
Akan
To shine ake haɗa mana duk da shi mu biya, sai a ware shi a zuba a wannan asusu. Amfaninsa shine za a biya don a equalizing mai ya zamanto in 165 aka sarai a Lagos, ya zamanto an sai da shi a Kaduna ko Kano ko Maiduguri.
To haka akan wannan farashi.
Saboda kai da ka ɗauko man da motarka, kaga in ka ce za ka kawo shi daga Lagos zuwa Kaduna ko Abuja yanzu a nan, to na tabbatar maka sai ka sayar fiye da 160 Nan.
65.
To amma ya za a yi? Sai aka ce to asarar da ka ta yi ta kuɗin mota daga Lagos zuwa nan, to sai a biya ka a wannan asusun.
To, na gane.
To yanzu da akwai hukuma ta daban, Petroleum Equalization Fund, da su wayannan hukumar kuɗinmu ne, amma muka ce gwamnati ta sa ma masu kula da shi. To za a yi ba a dinga yi ana biya kamar yadda ya kamata, jama'a mun komi lafiya. Amma Allah da ikonsa, saboda PIB, dan canjin yanayin sabon salon kasuwanci na mai na duniya da dai saboda yanayin duniya da aka ɗauko shi.
Haka ne.
Sai aka akwai wata hukuma da ake cewa Nigerian Mainstream Downstream Regulatory Authority.
And downstream, haka.
Ita ce ke kula da harkar man fetur na ƙasa, da ƙarƙashin ƙasa da sauransu.
Na ƙarƙashin teku,
To ita sai aka ce to wannan hukuma ta koma ƙarƙashin wannan mutum. To shi kuma tun daga zuwansa, maimakon ya bar abin da salon da ake bi ana biyan jama'anmu,
Eh, bai bi wannan ba.
Bai bi wannan ba a sawwaƙe, sai ya ɗauko wani sabon salo nashi, sabon salon nan wanda ya cutar da mutanenmu da yawa, magana ta gaskiya.
Ya salon nasa yake?
Salo to biya yanzu kaga da wuya duk bayan wata ɗaya, wata 2 za ga an biya mu.
Da a da kenan.
A da.
Eh, to.
Za ka kai ka tattara wai bilanka, takardun wato motarka da ka biya, ka zo ka kawo shi Abuja. In yi mota 10 ka zo da su ko mota 20, cikin wata ɗaya ka je ka kai.
To.
Tsanani wata 1 ko 2 su gama bincikensu da auditoci su tabbatar hakan ne kai ka kawo da gaske, ka bi ka'ida, a biya ka.
Ka.
To yanzu ko yanzu akalla a ƙasar wallahi akwai wanda suka yi shekara 2, ɗaya, watanni, har yanzu ba a biya su ba.
Inna lillahi. Subhanallah.
Kasuwanci in ka ce za ka yi shi cikin asara za ka yi shi. To harkar na yawanci kuma ka tuna mutanenmu, mambobinmu, banki fa wani zai je ya ɗauko kuɗin nan ya ranto don yi kasuwancin nan.
Subhanallah.
To ka zo ka ranto kuɗi, ka saka a kuɗin mota, ka saka a kuɗin mai, ka je ka siyo, inda kake sa nan za a biya ka dan ka zo ka haɗa da ribar da ka samu ka haɗa ka biya banki.
Ka sake komawa,
An riƙe ka shekara ɗaya. Banki ko ba ruwanta da wannan dalili. Ita kullum ta ba kuɗi to akwai kuɗin ruwanta da ta sa.
Lissafi take.
To kaga sai zo da kuɗin ruwan da komai ya shanye duk abin da kake saurare. To shi ya kakkare yawancin makitocin mu sun kare. Yanzu akalla a ƙasar akwai wanda wallahi suna nan saboda damuwa, hawan jini ya kama su, suna kwance asibiti, wani masu rasu. Ya saka kasuwanci zaka gidajen mai da dama ba ma da dama, ba wai babu zuciyan a kawo bane, jarin nasu ya kare a wannan ma'aikatar.
To amma ranka daɗe, kasancewar ita wannan ƙungiya ta IPMAN ƙungiya ce mai ƙarfi wacce ba wani abin da za ta iya yi a kai, tunda watakila zargin da ake shine rijiya ce ta ba da guga take hanawa.
To hakikanin gaskiya mun ƙoƙari don mu nemi hanyar yayi, an yayi da dama mu samu mun bi ta hanyar sulhu tare da mutumin nan. Mun je gurinsa kusan sau nawa don ya fahimce mu, ya kuma fahimci irin halin da jama'a mu suke ciki. Mun duba saboda akwai ma wayansu 'ya'yanmu da ke bangarori su ba su ƙi su tafi yajin aiki ba. Kuma yajin aikin nan zai zama ba ƙaramin illa zai jawo ga ainihin na farko tattalin arzikin ƙasar ba, da kuma su jama'a mu wahalar da ake ciki yanzu, sai mu ƙara sa su cikin wani mugun hali Wanda kuma jama'a ba za su fahimce mu ba.
wata matsala kuma.
Kullum shi matsalar talaka ga man fetur bai duba gwamnati.
Ku 'yan kasuwa ake.
Kullum wai dan kasuwa ke ce, za a ce dan kasuwan man fetur dan mai ne, dan mai ne.
Dan mai
Wani ma wanda bai fahimta sosai ma har tsinuwa zai ce dan mai, Allah ya tsine musu, ba sa kawo mana mai, ba sa wanda ko ba haka bane.
Subhanallah. Ba haka bane.
To haka mun bi hanyoyi da dama don shi mutumin na fahimta. A ƙarshe a ƙirƙirar sila a just wani cikin wannan sati mun shiga gwamnati. Mun je saboda mun je har cikin fadar shugaban ƙasa, mun gaya shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya tabbata mana in Allah ya so za mu ga canji a wannan rana da muka je. Kuma alhamdulillah zuwa shekaran jiya, zuwa jiya ya mun fara gani, domin shi da kansa wannan shugaban hukuma an kira shi an gaya masa gaskiya, kuma ya fara bin hanyar da za a yi a samu sulhu, inda mun naɗa consultant mu a matsayin ƙungiya ta duba basussukan mutanenmu, ko kuma mutane za a ga sun tura kuɗi, kana bin bashin miliyan 100 sai ga an zo an biya ka miliyan 10. To irin wa'annan kaga duk an ce a duba. Akwai kuma wanda kuma ka saka kana bin bashin miliyan 100 shekara ɗaya ma ba a biya ka ba.
Subhanallah.
To da haka wa'annan bincike mun ya da zai yi, mun sa consultant ɗinmu zai aiki da shi. Da haka in Allah ya so da ba mamaki ɗan lokaci kaɗan in Allah ya taimaka to zai canza rayuwar da yake ta jiya ta yau kuma ta tafi jiya. To nan za mu iya samun waraka idan muna so mu tabbatar jama'a a da zaran ya ɗan Canza mana rayuwar ta yau ta fita jiya. To mu kuma za mu yi aiki da yadda ba tunani ba, za mu yi aiki mai kyau wanda kuma jama'a za su ji daɗin sa. Domin mutane su tuna fa mu ba out, mu kullum mun fito ne fa yin business.
Haka ne.
Ko yau ba kuɗin banki ba ne, ba ka riƙe kuɗi ka aje su a gidanka.
A ba su ajiye.
Lalacewa za su yi. To balantana ka fito ka ce bari ka je kasuwa, ka yi ne da riba. To duk ɗan kasuwa ko ya fito ne shi ma ya samu ya sayar, shi ma ya ci da iyalinsa, ya biya kuɗin makarantar yasa. To haka mu a shirye muke, in dai the environment is friendly, we are ready to do the business, insha Allah.
To me zaka ce game da kamar ɗazu kayi maganan rashin wato aikin da matatun man har guda huɗu suke a Najeriya, sai kuma ga wannan kamfanin matatar mai ta Dangote da ake ganin cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya kaddamar da wannan kamfani ya fara aiki. Idan ya fara aiki, me ake tunanin zai iya faruwa wajen takaita shigo da man fetur, kamar yadda ka yi maganan yaƙin Rasha da Ukraine?
Wallahi a hakikanin gaskiya, da Allah zai taimaka a gwamnati na farko don in the interim, a ɗan takaitaccen lokaci, Dangote da kuma sauran matatu da suke tasowa, tunda ba shi kadai ba ne.
Oh, ba shi kadai
Ku yan jarida ku ta da ambaka shi Dangote, Dangote.
To ya lamarin yake?
Dangote ya ƙoƙari, akwai matatashi da yake yi tana nan, kuma muna sa ran kamar da kace any moment from now, a kowane lokaci zai iya tashi, banda ma wasu 'yan dalilai da tuni ma ya fara.
Fara, eh.
Akwai kuma BUA refinery, su ma suna nan a Akwa Ibom, su ma sun kusan gamawa in Allah ya so yarda. Akwai wasu kuma some modular refineries kanana kanana na zamani wanda ana nan ana yin su a jihar Imo, da mu ma yanzu mu kanmu independent marketers mun tura takardun mu gwamnati, muna bin processes don mu samu fili. Mun san muna nan da shi a Kogi, a jihar can Lokoja. In Allah ya taimaka ta ba mu lasisin, za mu fara namu kwanan nan. To irin wannan da tun farko gwamnati ta yi wannan dabara, ta bar wa 'yan kasuwa dama su yi wannan abin shekara 10 da ta wuce, wallahi ko da gyara nata ko ka ta gyara nata, wannan ba za mu taɓa sanin wani wahalar mai ba.
Da tuni gyara, 'yan kasuwa za su
Ba da ma all the same, in Allah ya taimaka, kamar yadda muka yi meeting da ita hukumar, shugabannin hukumar mai fetur ta ƙasa, sun tabbatar mana ba mamaki Port Harcourt za ta tashi kwanan nan, that is refineries na Port Harcourt. Daga nan za su mai da hankali ga gyaran refinery ta Warri da Kaduna. To a cikin shekaru in Allah so da muna ganin da za su tashi kuma su sustaining, su riƙe wannan damar ta kulawa, gwamnati ta cire san rai a sa shugabanni masu kulawa su tabbatar suna kula da ita da gyaranta da kyau, ba wai a bari sai ta mutu a ce za a gyara ba. A tabbatar yau kamar na adam take ita ma ma'aikata. Kullum ka cewa sai ka ji yunwa da yawa ka ci ka to sai ma za ka ci ka koshi, amma kuma ulcer ta same ka.
Sannan ka ci abinci. Lalle kuwa.
Wato amma yawan Allah so a ce ana kula, kana cin safe, rana, dare, alhamdulillah, za ka mai da system ɗinka ya aiki mai kyau. To inda za a samu za su kula da refinery, falillahi alhamdu fa ni'ma. Amma ina son tabbatar maka insha Allah, by the time Dangote refinery ya fara aiki da ita BUA refinery da sauran wayansu masana'antun, insha Allah za a samu revive, za a samu sauƙi
To amma kamar wani abu dama da ya kamata al'umma su sani game da shigo da ko siyo man fetur, da bayan an fita da gurbataccen mai zuwa kasuwar duniya, Najeriya ta sake siyo shi ta dawo da shi cikin ƙasa, wa yake wannan ɗawainiyar? Ku 'yan kasuwa ko gwamnati ke?
A gwamnati ke. Abin da sa kuma ita ma dole ta sa, kamar yana ce maka refinery ba sa aiki. To da haka ita shi take Haƙƙinta ne ta yi, tunda ko yanzu shigo da man ma ai ba mu 'yan kasuwa suka barwa ba.
Dama haƙƙinta ne.
In muka ce mu za mu yi, a asara za mu yi, da ma ba a samu ba a ƙasa. Sai dai in za ta yi taimaka ya da ta yi wa NNPC ta yi mana, domin yanzu ita hukumar man fetur ta ƙasa ita kaɗai ce take da dama ta je kasuwar waje ta siyo mai ta kawo shi, mu kuma mu siya a gurinta. Domin ita idan da subsidin ma da ake kuka da shi haka da yafi da za a bar mu mu je, saboda forex da ya fi yawa ma.
Da ya fi sauƙi kenan ko da Oho, da ya fi yawa, to, na'am,
Amma hakan da aka yi duk da zafin shi, yawansa ya dan samu sauƙi da ba a buɗa ba, domin an buɗa kaga su an taimaka, direct CBN suke zuwa ana ba su forex a official price. Mu kuma ba wai sun ƙi mu je ba ne, ba su hana mu ba, amma ba za mu iya ba dan ba su ba mu shimfiɗar da aka wa NNPC ba.
Na'am.
Mu forex in za mu neme sai dai mu je kasuwar waje. To kuma babu yadda za mu yi mu ce kasuwar, tunda kasuwar gida kowa sano ake sai da official, an sani da ake sayar da ita.
Haka ne.
Amma ta waje kuma an sani da ake sayar da ita. To yau ka je ka wacce ya kamata ka je ka ci riba, sai ta cikin gidan. To ba su ba mu dama ba.
Lallai ta cikin
To muka hakura aka barta. To ita kadai ke da dama ta je ta siyo. Da da haka wai substitution sai dai da Allah.
To sai dai ya to akwai waɗansu masana tattalin arziki da koyaushe suke ta kira cewa gwamnati ta cire wannan tallafi din na subsidy din gaba ɗaya, a bar kasuwa a yadda take. Me hasashen ka akan haka?
To Ba ma hasashe na ba, mu a matsayin mu na ƙungiya, it's like ka riƙe akuya a gidanka, sai ka ɗaure ta, ka ce kai ka ɗauki nauyin kullum ka kawo mata abincin da za ta ci, da kuma ka sake ta ta je gona tana ta kiwonta, ta dawo gida da yamma ka ɗaure ta, wanne ya fi mata sauƙi ita?
Ta yi kiwonta, A ɗaure ta a gida mana.
A wanda ya fi mata sauƙi ta sake ayyuka ka sake ta ta je ta nemo.
Ta je ta ciwo ta dawo, to ya fi mata,
To deregulation, gwamnati ta cire hannunta a kasuwa, daman ba mu kawai 'yan kasuwa zai taimakawa ba, ita kanta ƙasa. Ƙasa duk ta duniya in tana so arzikinta ya ci gaba, sai ta cire hannunta akan tattalin arzikin ƙasa. It must deregulate its economy. Kowace irin ƙasa ce. America nan kullum da Najeriya ko 'yan Najeriya ke koyi a ce America, Ingila, ina ne, Germany, their economy has been deregulated for a very long time.
Wato ba hannun gwamnati ba.
Babu hannun gwamnati a cikin harkar kasuwancin ƙasar gaba ɗaya. A shi sa mai yasa kaga yawancin likitocinmu da masu ciwon mu sun fi son su je America ko London sai aiki. Shi kanshi likitan Najeriya ya kuma ce da neman aiki a Ingila ko Germany.
Haka ne.
Ya sunansa, mara lafiya ya gwammace kullum shiga jirgi mai kuɗi ba talaka ba ya tafi Turai, saboda asibitocin suna nan nagari amma ba na gwamnati ba ne, na 'yan kasuwa ne.
Za a yi ma dai abin da
Yawa, to da haka mu ma nan deregulation da za a yi, ƙasa za ta ci gaba, 'yan ƙasa za su ji daɗi. Amma fa kafin a yi shi akwai fa abubuwa da dama da ya kamata a yi ba a yi shi a Najeriya ba. Shi za kake ganin ake ɗan sa tsoro ta wani gefe, domin dole ya kamata gwamnati ta tabbatar da makarantun 'ya'yan talakawa da jama'anta kyauta ne.
To kafin a cire tallafin.
Asibitoci akwai nagari kuma masu kyauta, da kuma akwai wanda kan yi masu sauƙin kuɗi.
Waɗannan matakan.
Makarantu an kyautata su, an yi su masu kyau. Ai tituna, idan ɗan kasuwa ko manomi ya noma, yana da damar samun access road da zai je sai da kayan shi ya dawo ƙauyensa. Wutan lantarki ɗin nan Ta zauna daren dam ta wani 'yan siyasa da suke a Yawwa, to su tabbatar wannan wuta lafiya lau.
ta zauna. siyasa a Kaduna ba.
To in aka yi haka, kaga wutar lantarki musamman ita ce jigo, domin in akwai ta, masana'antu da dama za su yara da dama za su samu aikin yi. Kafin tun yanzu masana'antu nawa suka kulle?
Suna
Saboda yawanci ba wutan nan. In injina ne za a siyo gas ko mai, tsada. To da aka inda akwai kamfanuka masu ɗaukar ma'aikata, za su suna da capacity, za su iya ɗaukar ma'aikata mutum 10,000. Yanzu in sun ɗauki mutum 500 ma da ƙyar ne.
Gaskiya ne.
To ya isa aka samu rashin aiki da dama. To ƙasa ta duniya ba ta cire hannunta akan harkokin kasuwanci sai in ta tabbatar da wani abu ba. To da Najeriya cikin wurin shekara ɗaya za ta iya wani abu ƙarfin hali, ta ce yau inda akwai dukiyar, primary school zuwa ma secondary A ce talaka ya je kyauta.
Eh, kyauta. Za a iya yin haka.
University in sai a kitsanta a ga in zaka kashe daga first year naka haka gama kai graduating, maybe za ka kashe miliyan, gwamnati ta ce a ka je ka kashe 200. Kaga an taimaka mutum.
Kwarai sosai kuwa.
Asibiti, a ce yau 'ya'yan talakawa beyond average da kuma masu ciki, to a je kowa kyauta. Wanda ya dace a biya, in za ka je asibiti ka kashe ₦10,000 ne, kai talaka je ka kashe 2,000, an samu sauƙi. Makarantu a yi ƙoƙarin gwamnati tana da kuɗin za ta yi makarantun nan, ta yi su da inda shi ɗalibi zai shiga ya samu sauƙi ya karatu cikin nagarta.
To wato in na fahimce ka da yallaɓai, in gwamnati ta yi haka, ko ta cire tallafi,
Ta yi haka. Ko ta cire tallafi, ba za a yi feeling ba. Ba za a yi ba, zai effect ba, samu effect ba, damuwa, domin abinci zai sauƙi.
Lalle na.
Domin hanya mai sauƙi ce, hanya tafiya a kowane ta rage masu injin nika da wasu za a samu aikin yi. To yanzu ka gaya min akwai wayannan cikakku? To shine damuwar. Amma wallahi mu a matsayin kasuwa da ita gwamnati a gwamnatance, babu ƙasa ta duniya da za ta ci gaba in ba tare da wannan ba. Shi kuma ɗan kasuwa babu inda zai samu ya yi kasuwanci mai kyau, ya sauwaƙe, ya kyautata ba tare ma da gwamnati ta sa wani subsidy ba, sai in an ce akwai deregulation. The economy is been deregulated, an cire hannu. In aka cire wannan tallafin, za a zauna lafiya insha Allah.
To amma akwai wani abu da shi ma ya kamata mu tambaye ka, wanda mutane yawanci suke, akwai masana da ke cewa a Najeriya ita ce ƙasa mafi sauƙin wato arhan man fetur a duniya da kan wannan farashin 165. Akwai ƙasashe kamar Amerika ko Ingila da ake cewa farashin ya kai wajen 300 da wani abu. Me gaskiya wannan?
Gaskiya shi ne magana. Ai abin nisa saboda wannan tallafin da gwamnati ke sakawa. Najeriya ita ce tafi, ba wai a kakarin ɗaukar kanka zuwa mai nisa Amerika. In ka bi makauta a nan Afirka ma, Ghana nan ba ita ka gabata da arzikin man fetur ma, siyowa take ta yi. To amma tabbatar maka manta ya fi nan tsada. Kwanan na da Egypt na je gidan mai za mu sha mai, sai da na duba naira 370 ne fa lita. Kuɗin Najeriya 370. Kaga ya fi Najeriya.
Lalle ya fi, ya fi.
Ka gane ko? Market is deregulated there. So therefore nan Niger ma da kaje ya fi namu, Togo, Benin Republic, Ghana, nan kan makotanmu. Ka daina harba kanka America ko abun ga. To wayannan ma su da suka ci gaba for the power su shekara 100 ko shekara 50 ko 30 fiye da mu tuntuni. Gaskiya mu Najeriya muna daga cikin ƙasa ta duniya da muke da talaka ke samu, amma abin da mu muke ganin tsadansa shine menene gwamnati za ta yi ko kuma ta yi game da tallafawa tattalin arzikin talaka a Najeriya. To ai su ne wannan ɗin.
Tambaya eh.
Su ne wannan. Inda an samu sauƙin wayannan, talaka ba zai kalli gwamnati ba. Ka tashi da safe, makarantar ɗanka kyauta. Ka ga yanzu kullum kana fita, in ma'aikacin gwamnati kake, albashin da ka samu kullum sai ka divide ɗin shi da yawa. Wannan ya abinci, wannan ke madam, wannan kuɗin makaranta ne, wannan kaza, you understand? Wannan mu ajiye shi miscellaneous saboda asibiti da wasu lamura.
Haka ne.
Kai dan kasuwa, dan abin da ka so kai ma sai ka dawo kai wannan bincike. To amma in aka ce ka tashi ɗanka yau makarantar shi kyauta daga primary zuwa secondary school, kuma makarantar ga ta mai kyau ce, ga wutar lantarki, za a yan kasuwa yaran mu za su, musamman yanzu da Allah sa yara suka sa kwazo tare da su. Akwai za ga yaro wanda ke ganin da zai nuna girman kai, ga yana aikin walda, wanda na aikin injin nika, keke napep, ga su nan. A samu wutar da za a yi a masana'antu, ga kuma ƙananan masana'antu masu taso wannan yau da lantarki, duk abin da suke producing mai zai arha ne. To amma ka tuna yanzu gas nawa yake, ka je ka kuma ka siyo ka sa a ma'aikatarka na yin pure water misali, ƙaramin ma'aikata kenan. Dole kaga inda ya kamata ka sai da pure water ka naira 50, sai ka kai shi naira 100 saboda kuɗin man fetur. To amma aka yi providing wa'annan abubuwan, gwamnati lafiya ba za a samu matsala ba. Ko farashin mai ko nawa ne, wallahi ba za a kula shi ba.
To masha Allah, bari mu dan numfasa ranka da idan muka dawo sai mu karkare shirin baki ɗaya. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda ita wannan tattaunawa take kankama tare da babban jami'in yada labarai na ita wannan ƙungiya ta IPMAN, wato dillalan man fetur ta Najeriya, wato Alhaji Yakubu Suleiman, wanda kuma muke tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. Kuɗan da ka ce mu idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu karkare shirin baki ɗaya. Ku jira mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kafin mu tafi hutun rabin lokacin, muna tattaunawa ne da babban jami'in yaɗa labarai na ita wannan ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya, wato IPMAN, Alhaji Yakubu Suleiman, wanda kuma shine sarkin alhazan Zazzau. Kuma kun ji dai ko kun bibiye mu akan tattaunawa da muka yi ta wato halin hada-hadar man fetur da kuma tattalin arziki a Najeriya. Ranka daɗe, barkamu da dawa.
Barka da barka.
To madalla. To lalle ka koro bayanai sosai wanda ire-ire na ko masu kallon mu suna ci gaba da fahimtar yadda al'amuran wato wannan dillanci na man fetur yake kasancewa a Najeriya. To yanzu sai mu sake duba wani ɓangare na wannan hada-hada. Akwai hasashen da waɗansu ke cewa nan gaba kimiyya da fasaha za ta zo a Najeriya ko ma duniya inda za a daina amfani da man fetur, watakila saboda hasken rana da waɗansu. Ya kake kallon irin waɗannan hasashen? Abu ne da zai yiwu a ce an daina amfani da man fetur wasu shekaru kana masu zuwa?
Tabbas, ai da ma jama'a sun ba da haɗin kai, kuma ban da tsadar rayuwa. Mu tuntuni a shirye muke, saboda mu Independent Petroleum Marketers muna da kamfanin mu NIPCO. Naka gidajen mu a yi NIPCO.
Eh, sosai
To already mu yanzu mu ne kamfani a Najeriya na farko, a Afirka mu ne kamfani na biyu, a duniya mu ne kamfani na shida. Kamfanin muka fito da compressed natural gas. Wani ita irin mai ne ba mai tattare da iskar gas wadda ake tun kaje Turai da shi. Su ba su san akwai ƙasar ma da ba ta san ma fetur ba, ta manta da ta koma shi, motocinsu da shi ita suke amfani. In ka je London nan da ita ake amfani. To haka India nan ka je haka. Da haka lokacin da za mu yi, sai da muka fita aka kai mun kira mun kafa kamfani ne, muka ja co-investors, wato wanda za su dan sa hannun jari, mu haɗa gwiwa da su mu yi kamfani. Muka yi kamfani, sun ɗauke mun fita ƙasashe duba tukuna, muka tabbata zai abu ne mai yiwuwa, muka zo muka yi shi a Najeriya, a Benin. Muna nan yanzu don mu encouraging, don mu karfa gwiwar 'yan Najeriya, kyauta ma muke wa mutane in kana son conversion din daga gas zuwa, daga fetur zuwa abu, sai mu sa maka a motarka, za ka sha su biyu. In ka sa fetur ya kare, ba sai ka ta wahala ba ko a daji, sai kai switching zuwa wannan gas ta motar ka ta tafiya. Kuma ya fi fetur arha, ya kuma fetur zaman lafiya, domin fetur da ka gani, emission da muke shaka, in ga maka cututtukan da ke kawo a cikin mutane, har kansan nan wani za ka kai ba wani abu ba, ka ce maka ka san mutum ya fara ciwo sai ya je a bincike shi a ce ai ya samu kansa. A wannan hayakin da kake shaka, emission ta iskar fetur ne, gas ɗin nan ne na tireloli, yana fa mota ana ba ta yana haƙi ka shaka, yana cutarwa, ai yana da effect.
Wato kun fara tanadi ma.
Amma mu mun tanaji wannan kamfani yana nan da gidajen mu nan Abuja muna da shi, mun kawo kamfanin, mun kawo gidan mu irin shi. Muna nan, ka kai mota ka kana so a yi maka conversion ka zama fetur da gas, za a sa maka gas ne mai aiki, za ka saki iskan ma ba za a ganta ba, amma mota za ta yi amfani da shi. To haka in aka gwamnati tana nan ta fara yadda, domin ka duba ai ta sa a program na cewa daga fetur a koma gas, kuma an yi, shugaban kasa ya launching, ana ƙoƙari, kuma da mu ake ƙoƙarin yin prototype a koyi, you understand? To in Allah da sauran kamfanika kuma suna nan sun ɗauka za su yi koyi, kuma kaga ake ta encouraging mutane su yi ƙoƙari su iya siyan gas cooker don su dinga amfani shi a gidajensu ko kuma wajen ma'aikatu. Don Allah ya sa da nan da ko shekara 5 ko 6 ko 10 inda muna da lafiya, za ka ga cewa Najeriya ta samu sauƙi. Ba za ka wuce kullum da daddare za ka wuce gidan mutane an ɗauke magana ɗauke wuta ma babu, in fact. To yau mota ta zo ta cuce ka, ta turnake ka da hayaki, ba a wuce wannan lamarin. Insha Allah ya fi sauƙi, ya fi kawo lafiya ga ƙasa kanta, kuma zai taimaka mana wannan irin fari da ga ana irin kasan yana taimaka climate changes da ake samu, duk yawanci abin da ta wannan hayakin pollution ɗin nan ne da yake fita, da yake cutar da abin yake abu. Amma Allah sa aka samu canzuwan abin, za a sami nasara da yadda Allah. Abu ne mai amfani ƙwarai da gaske.
To masha Allah. Kamar akwai yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin shugaban wato wannan ƙungiya ta IPMAN shiyar arewa maso yamma, wanda yake magana cewa ai kusan gwamnati ce kawai tafi wannan ƙungiya ta IPMAN ba da tallafi ko gudumawa ta fuskar aikin yi, saboda kowane ƙauye akwai gidan mai ga ma'aikata. Wani ƙarin haske zaka ƙara yi akan wannan?
Na yi babban jabi da ya riga shi, domin gaskiyar magana ya faɗa. In ka duba ka zauna, in ban da gwamnati babu ƙungiya ko ma'aikata da take da yawan jama'a ma'aikata irinmu, saboda Mu ke covering fa 80% na downstream oil sector.
Kashi 80.
Kashi 80 na harkar man fetur na ƙasa gaba ɗaya mu muke yi.
Na'am.
Kuma babu ƙauye ko local government da za ka je ka ce ba za ka tarar da gidajen mai ba, ba ma gidan mai ɗaya ba.
Eh, ba ma gidan mai ba, gaskiya ne.
Na biyu kuma, ka duba duk motocin nan, tankokin da kake gana namu ne.
Lallai kuwa.
Direbobin da yaran motocin nan. Kuma gidaje akalla yanzu akwai gidan mai ɗaya da za ka je sai ka da ma'aikata 100, gidan mai ɗaya yanzu.
Haka ne gaskiya.
Tun da yanzu mun tashi muna faɗaɗa aikin gidajen maza ga shi babba.
Haka ne sosai, kamar yadda na ga AA Rano da su abin nan suna.
Mambobinmu yau kaga iya raro. To yanzu akalla ma'aikatan shi wannan nan wajen Katamfe ɗin nan ka je, akalla yana ma'aikata kusan 50.
Eh, gaskiya za su kai.
In ka je na gaba yana da wani 50 nan, akwai kuma wanda yake da ma'aikata 100.
Lallai. Gaskiya ne.
To wai ɗaya kenan, banda la akwai su, babu jihar da babu su.
Lallai kuwa.
To ka gaya min, ko gwamnatin aka tattara ba ta da yawan ma'aikacin mu. Ba za ta ga sai na so tabbatar mu ma daga ciki number one ƙungiyar da ke taimakawa tattalin arzikin ƙasar nan.
Na'am.
Babu wanda ya kai mu ba gwamnati gudunmawa da goyon baya kan harkar tattalin arziki.
Eh, na'am. Eh, na'am.
Gaskiyar magana ke.
To kusa da na ƙarshe shine akan maganar yaya rashin tsaro ɗin nan ke shafan aikace-aikacen safarai ko hada-hadar man fetur ɗin nan zuwa Lagos.
To wannan ya affecting, ya shafi kowa, iyaka dai sai dai mai ta addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Su masu yin wannan, Allah ya sa musu tsoron Allah da fahimtar
Amin, amin, amin.
yanayi na rayuwa, su gane cewa sai su duba in 'ya'yansu ake wa ko matansu ko iyayensu ko yayansu za su ji daɗi.
Lallai kuwa.
Lamari ne na rayuwa wanda kuma muna fata, muna roƙon gwamnati, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana sauƙi, kuma muna roƙon gwamnati da ya zamanto ta tashi ta zama proactive wajen fannin tsaro da kuma nemo wa jama'a aikin yi, musamman da za ta koma wannan ɗan shara da muka bata, kuma kullum muna kanta, ta nemo wa jama'a aikin yi, ai providing wutan lantarkin nan, titunan nan, aikin gona a yankan tashi, makarantu, a tabbatar jama'a mu suna abin da cutar da matsalar da su kansu yan ta'adda suke aikin.
Na'am. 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 Nan kirki haka ne.
Ka duba ba fulanin kawai ba ne, akwai jama'a na Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma me ya kawo? Jahilci ne suke yaudarar su, saboda talauci ya kai ga ce za ka samu kaza ka zo. Amma yau da ilimin kawai in kana da shi ya ishe ka baka ai ilimi sai za ka san darajar mutunci, ka san darajar zamantakewa.
Gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko miliyan nawa aka baka, za ka ga da ka riƙe kuɗin ko kuma ka mutunta mutuncinka inda kake zama, ka cutar da mazaunanka, kuma ka riƙe mutuncin da ka riƙe kuɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne Bahaushe yake cewa mutunci ya fi kuɗi.
Ya fi kuɗi, haka ne.
To muna roƙon gwamnati ta tsaya ta inganta maganar karatu, karatun 'ya'ya mu masu tasowa da ƙannan mu, a inganta makarantun nan, a kuma taimaka a firamare dai da sakandare.
Na'am.
Gwamnati tana da hali a sake shi kyauta ga talakawa.
Gaskiya ne.
Sai kuma maganar tsaro, ta inganta sojojin, domin kowa ya sani yawan 'yan sandan ƙasar nan ya yi kaɗan ga talakawan ƙasar nan.
A ba zai, a yayi kaɗan sosai sosai.
Yau kamata ya a ce mutum ɗaya, a ce yau mutum 10 ya polis ɗaya ke kula da su a Najeriya. A ga wannan ba ya gaskiya ba.
A gaskiya ƙwarai kuwa.
Kamata a ce ai a ce mutum ɗaya ne ma polis ke kula da shi.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane cewa ya kamata a ce har yanzu fa mu kai yawan polis ɗin Najeriya bai kai 500,000 ba.
Eh, bai kai ba, 470.
Ka duba dan Allah, wanda ya kamata muna da population, muna da population akalla a ƙasar kusan miliyan 200 na zuwa 300.
Eh, a cikin ƙasa mai miliyan 200. Ɗari biyu da wani abu, gaskiya ne.
A ya kamata a ce akwai mutum miliyan 10 ko miliyan 20 na 'yan sojoji da kuma 'yan sanda.
Eh, eh, na 'yan sanda gaskiya. Haka ne tabbas.
Ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba wannan ita ma kanta, insha Allah.
To na to ranka daɗe, a ƙarshe akwai wannan shi ma tambaya ta ƙarshe wacce tana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya da yawa akan abin da ya shafi harkokin bumburutu ɗin nan. Wasu na ɗora alhakin ga gare ku, wasu kuma suna ganin sakacin gwamnati ne. Ta ina aka fara ne har waɗannan 'yan bumburutu ke cin karensu babu babbaka kuma a bainar jama'a ba sa tsoron kowa?
Gaskiyar magana, sakacin gwamnati ita ce magana ta gaskiya ke so bi da kai, don mu ma yana cutar da mu, ma ya fi cutarwa ta hanya biyu.
To, to, na, na,
Kaga harkar kasuwancin mu yana cutar da mu, harkar kuma tsaro yana cutar da mu, domin gwamnati ita ke da tsaro, da za ta tsaya tsayin daka ta yi aikinta, ba wani da ya isa ya zo ta kuma kyautata aiki da daɗin rayuwa ga jama'a.
na, haka ne.
Abin ya kai kawo talauci da rashin aiki. Su kuma wani yaran, ka duba abin bakin cikin mu ma shi sa suke bata sunan mu.
Bakin gidajen mu za su In suka shiga, wani zai wa yaron kuma mai pump attendant ko manajan karya, mota ta ce ta yi kaza, ko babur na ne, ko kuma janareto mama na za ta yi.
Eh, za su zo, eh.
Ana siya, za su zo bakin gidan man ka suna sayarwa. Kaga dole shi sa jama'a ba su yarda cewar har gobe ba haɗin gwiwa ba ne da mu da su.
Wai kukan ki sai da man sai dare yayi cikin dare
Wanda kuma wallahi babu mu kanmu sun fi ƙarfin mu, tunda yaran nan ba su da aiki ne.
Gaskiya ne.
Yawancin ka duba sun kai fagen lahala wala wata wani kana mishi magana ma wuka zai iya ciro maka ce zai sa maka ko ya faɗa da kai ko yawanci shaye suke. So kaga mu akwai hazard, akwai haɗari tsaya wasu abu. Yawancin su duka masu shaye-shaye ne, kuma suna sai da abu a gala. Wani abu na faruwa zai iya taɓa dukiyar mu. Kaga ta taɓa dukiyar mu, hatsari ne.
Gaskiya ne.
Mutuncin mu na kasuwanci ya taɓu, ba tsaro. To kaga ina ga tabbatar maka ya fi cutar da mutane ba su sani ba, abin yana damu mu. Babu kuma laifin da muke dora wanda muke dora laifi irin da ya wuce gwamnati. Muna kira gwamnati domin independent marketer, ina so in tabbatar maka tana da task force, hukumar kula, sashi na hukumar da muka kirkiro na wata hukuma, wata task force da ke kula da duk gidajen wannan in an sauke mai. Ko jiya manta an sassauke mai a gida nan garin Abuja, da ni ba ma yara muka tura ba, da national president da ni da waɗansu mu haka muke zuwa gidajen mai da kanmu tabbatar an sauke maka mai, ka siyar a bisa da aka gwamnati ta ce, kuma an bi layi, babu wani alfarma, kowa a bi muna yi. To amma ba kowa yake sani ba.
Lalle kuwa.
Yawa, to haka wallahi mu muna kira gwamnati ta agaza mana ta kuma taimakawa task force ɗin nan namu su haɗa ƙarfi da gwiwa, wanda muna wa nan muna wa mai girma shugaban ƙasa godiya, Muhammadu Buhari, don ya shi ya ba mu ya approve wannan task force, kuma ya ƙara jaddada mana aiki, ya ɗora mana aiki har smuggling mai maganin sa. Kuma wannan task force namu suna ƙoƙari, kuma alhamdulillah yanzu hukumar 'yan sanda, hukumar custom, hukumar civil defense duk sun ba da haɗin kai. Amma muna so su ƙara mana ƙarfin gwiwan da za a yi a ci nasarar wannan abu.
Na masha Allah. To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna a cikin wannan maudu'i. To jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kankama tare da shi wato babban jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan ƙungiya ta wato dillalan man fetur ta Najeriya, IPMAN, wato Alhaji Yakubu Suleiman, Sarkin Alhazan Zazzau, da kuma muka tattauna akan wato yanayin hada-hadar kasuwanci ko dillancin man fetur a Najeriya da ma waɗansu ɓangarori na tattalin arziki. Da fatan za ku tare mu kuma a shirinmu na gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Tare da ni Umar Muhammad Gombe muke cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.